Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, da fatan kowa yana lafiya. A barka da zuwa wannan shafi namu na YouTube mai suna Jikan Manzo, wanda kamar yadda aka sani muna yin amfani da wannan kafa muna taimakawa kawo kanmu da abin da ya shafi shawarwari wanda suka shafi lafiya da abin da ya shafi addu'o'i, iya ɗan abin da Allah ya kaddara muka sani muna sanar da kawo kanmu su, wanda za a je a jarraba a samu fa'ida insha Allah. Abin da ya shafi tsirrai da sauransu, wanda wani lokacin muka zo da addu'o'i haka wanda za a yi amfani da su, wanda ya shafi matsaloli ko makamantan haka. To insha Allahu yau muna ɗauke da abin da ya shafi a matsalar yara wanda suke da rashin natsuwa a tattare da su, wanda suke sace-sace da shaye-shaye. To addu'a takobin mumini, sai a kafa kai a saurare mu a wannan kafa tamu ta Jikan Manzo. Za a samu ruwan Zamzam, za a samu ruwa na Zamzam insha Allahu, sai a karanta ayat salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam kafa 21. Daga nan sai a karanta Suratul Fatihatul Kitabi kafa 21 ita ma. Daga nan sai Suratul Ikhlas, Qul huwallahu ahad, ita ma za a karanta ta kafa 21. Sai a karanta Suratul Qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadar, ita ma za a karanta kafa 21. Sai Suratul Falaq, ita ma za a karanta kafa 21. Sai kuma Suratul Nasi, ita ma za a karanta kafa 21. Sai a rufe da Ayatul Kursiyu, ita ma kafa 21. Wannan in aka gama wannan, za a zuba akan abincin da za a ba mai wannan matsala ta rashin natsuwa ko rashin ji. Za a riƙa zuba masa a tsawon sati, ko kuma abin da zai sha, za a iya samo abin sha a zuba masa a ciki. Za a yi tsawon sati 2, a duk sati za a yi sau biyu. Insha Allah za a samu fa'ida, kuma muna fatan mu ma za a samu cikin addu'a, kuma za a ƙarfafa mana gwiwa da liking ɗin page ɗinmu da subscribing da sharing ɗin abin da muke. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.